Haka da fatan duk kuna cikin lafiya.
Ni kan ina karɓa,
Yau mun zata muku kasuwa ne inda muka samu kasuwa suka tabbatar
Ku zo karɓa, ni kan ina karɓa.
Wanda suka ce su ko ba sa karɓar tsohon kuɗi. A za ka dai wannan kasuwa a cike take dan, amma yanzu haka kasuwa ba ta cika ba sakamakon rashin karɓar kuɗaɗe da ba a yi a hannun mutane. Sai dai wasu sun ce haka suna ganin zai kawo musu matsala, wasu suna ganin hakan ba zai
Wani kajin a gida suna farin
To wannan al'amari dai sai dai addu'a, sai dai mu ce Allah ya sauƙaƙa mana ya kawo mana addu'arsa. Da fatan za mu ci gaba da addu'a.
Ana ba su yana ƙara musu lafiya.
Mu ci gaba da
Ku zo ku kawo tsohon kuɗi, ku zo ku kawo tsohon kuɗi, ku zo ku kawo tsohon kuɗi mu kai kotu.
Bidiyoyin mu, mun gode, mun gode.
Mu kuɗin mu kotu za mu kai. Idan kun ba mu kuɗin mun tara, mu kotu za mu kai. Wannan kasuwa ce kasuwar da tafi kowace kasuwa girma a yankin jihar Taraba, amma yau kasuwar ta kasance warwara kamar yadda kuke ganin wannan kasuwa. Su dai sun ce ba za su daina karɓar tsohon kuɗi ba saboda ba san yadda za su yi ba in suka daina karɓar kuɗi. Ni ma dai shigowa ta kasuwar ke da wuya a yanzu haka, abin da nake gani duka tsofaffin kuɗi ne, ban kalli sabon kuɗi ba. Hana rantsuwa dai na ga tsohon kuɗi ₦200 guda ɗaya. A yanzu haka kasuwar da su ci gaba da karɓar tsohon kuɗin su ba tare da sun fasa ko sun kasa ba.